Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Da farko ina wa ‘'yan uwa da abokanan arziki barka da safiya, barka da wannan lokaci. Da fatan kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda kuka sani, sunana Abdul Sani Muhammad, wanda kuka fi sani da AJFX Dealer Trade. Kamar yadda kuka sani, mukan kawo muku waɗansu videos da za su taimaka muku wajen sanin halin da kasuwa take ciki da kuma sake samun ilimin cewar wato ga waɗansu abubuwa da baka sani ba da ya kamata a ce ka sani a cikin kasuwa. Yau zan shiga kai tsaye kasuwar cryptocurrency, kuma zan yi issues akan wasu coins guda biyu zuwa uku, ko in ce zuwa huɗu insha Allahu. Amma first zan fara magana akan Bitcoin. A jiya Sunday already na yi discussing about Bitcoin kuma na ba da signal ɗinsa a live session. Sannan kana bibiyar YouTube channel ɗita, za ka ga cewa na ba da Bitcoin, na ce Bitcoin shekaran jiya on Friday ya je wani zone, yana wajen zone ɗin ina jin something 46,000 ɗin nan. So na ba da area ɗin da na ce bambancin retail da dealer trader, ga abin da zai faru. Sannan kuma na sake zuwa Monday na sake ba da shi, na ce Bitcoin possible sell. Sannan kuma muka yi selling ɗinsa. Up to now muna cikin Bitcoin, alhamdulillah, kuma muna samun kuɗi. Abin da nake so in gaya wa mutane shine, idan an ce Bitcoin possible sell, akwai possibility ina supporting USDT kenan. Ina gaya wa duniya gaba ɗaya cewar Bitcoin zai karye. Kuma psychologically, psychology na yana aiki, hakan yana faruwa tun da gashi muna yin against ɗin shi kuma muna making ɗin kuɗi. So as a forex trader da kake so ka koyi live trading, kake so ka zama cryptocurrency trader, ka san abin da kake, ka dinga trading da kanka, ya kamata ka yi join AJFX Dealer Trade. Za ka koyi trading, smart trading, za ka koyi abin da wallahi zai baka mamaki a cikin trading ɗinka, ko a forex ko a wato cryptocurrency, dan da ilimin forex ake cryptocurrency. Abu na gaba da zan mana magana shine kai tsaye zan ja mu cikin bidiyo ɗin don mu kalli abubuwan da suka faru. Let's go. Sorry. Let's go. Yanzu ga Bitcoin nan. Wannan shine analysis ɗin da muka yi akan Bitcoin. Mutanen da suke bibiyan mu a YouTube channel ɗinmu, na ba da wannan coin ɗin Bitcoin. Na ce Bitcoin a nan gurin, kamar yadda na gaya wa mutane kafin ma na yi wannan analysis ɗin ne, saboda this analysis ya faru jiya Sunday, jiya Saturday, sorry. Kafin mu yi wannan analysis ɗin ne ranar Friday muka ba da Bitcoin a nan gurin. Muka ce a nan wajen, muka ce retail traders suna nan gurin suna selling. Mun yi misali a nan, muka ce retail traders suna nan gurin suna yin selling, suna nan suna yin selling. Bitcoin ya sake yin testing wannan price. In muka ce retail suna kallon selling a nan gurin, na ce dealer yana kallon buying. In dai kana bibiyar YouTube channel ɗinmu, za ka ga bidiyo ɗin na yi shi a wayar Android. Na ce dealer yana processing ya buying a nan, retail trader kuma yana tunanin ya zai yi selling a nan gurin. So mun yi buying ɗin, mun ci wannan move ɗin. Wannan buying ɗin da aka yi da mu na ci kuma na yi celebration ɗinsa, yana nan a cikin YouTube channel, ka bi ka duba, za ka ga Bitcoin dealer versus yadda dealer yake beating, very simple. So sannan da safe bayan an samu wannan rejection ɗin, an ɗan samu wannan abin da ake cewa range kuke cewa ko me something accumulation a kasuwa, Bitcoin tana sa mana direction a nan, muka ce Bitcoin possible sell. Tun daga wajen nan muka shiga, up to now ina cikin kasuwar Bitcoin saboda na san cewa Bitcoin will drop. Ya fara selling, gashi nan yana yi. So kafin ma ya fara selling ɗin, already na riga na yi analysis ɗina. Na zana kasuwa, duk wani abu da nake nema na riga na gama zana shi as a dealer trading style. To saboda haka yanzu Bitcoin gashi arrow ɗin da muka sa mai down. Ni a target ina Abdul ina neman Bitcoin first price da zai zo ya taɓa min as a Abdul Jabbar, ni ina neman Bitcoin karyewar da zai, Bitcoin zai dawo $43,000. $43,000 nake neman Bitcoin. Idan har ya breaking wannan zone ɗin, idan har Bitcoin ya breaking wannan zone ɗin da yake kai yanzu 46, definitely idan Bitcoin ya dawo 45,000, to ina neman Bitcoin har sai ya dawo min 43,000, to zan ci gaba da kallon sa. Bitcoin target ina as AJFX Dealer Trade Industry, target ɗinmu $43,000. First target $45,000, second target $43,000 muke so, muke expecting Bitcoin zai dropping down. So wannan shine, amma is a It's a matter of business and market ɗinmu is dynamic. Anything can happen, amma dai this is my view. Wannan shine ra'ayina akan Bitcoin. Sannan na ba da wannan kuɗin yau da safe, na ce a je a yi selling Litecoin. Na Litecoin na bayar da shi, ga Litecoin. Na ce mutane su je su yi selling Litecoin. Litecoin zai yi selling. To ga shi nan inda muka yi entry, a nan wajen muka yi entry. Na bayar da shi a VIP class live session, na ba mutane cewa cryptocurrency Litecoin zai karye, a je a yi selling. Kuma alhamdulillah ga shi nan yana tahowa. Mu saka ido sosai mu gani, ga shi nan yana sauka, to yana selling ɗin. Haka yanzu haka muna cikin profit, congratulations guys. Sai Ripple, na ba da Ripple, na ce Ripple possible sell, Ripple USDT shi ma na ce possible sell guys. So ga shi nan analysis ɗin Ripple, na yi analysis ɗin shi, na zana shi, na ce mutane su yi selling Ripple. So that mun yi selling Ripple a nan gurin, ga Ripple ya zo ya ɗauki nan. Duk da haka opportunity ɗinmu a kan Ripple selling ne, ba fita za mu yi ba, muna cikin kasuwa, Ripple selling guys. Saboda haka wannan shine view ɗina akan waɗannan coins ɗin guda uku. So ka zo ka yi join AJFX Dealer Trade, ka koyi trading cikin sauƙi, cikin kwanciyar hankali, ka san abin da ya kamata ka sani as a dealer trader. Cryptocurrency trading muna yi, forex trading duka muna yi, kuma alhamdulillah student da mu kanmu muna making ɗin kuɗi. Psychologically alhamdulillah ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya a wannan kasuwa. Muna da psychology ɗin da yake ba mu kuɗi, ba irin tunanin retail traders muke yi ba. So thank you so much. Kamar yadda kuka sani, AJFX Dealer Trade, ko da wane lokaci ina ƙara gaya mana guys, a nemi ilimi a yi karatu, a nemi ilimi a yi karatu. So wannan shine kawai abin da zan gaya mana, idan babu karatu ba za ka taɓa winning a kasuwan nan ba. Yana da kyau ka tsaya ka koya, ka san abin da ya kamata a ce ka sani. Shi ne kawai guys, very interested, very interested analysis. Kan gan shi nan? You see? To shi ne kawai, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya datar da mu. Thank you so much. Bari in zana mana, sorry, inda nake expecting Bitcoin zai zo ya yi testing. Na ce this level, this level, 43,000, this level, a nan nake neman Bitcoin guys. So I'll continue holding my Bitcoin. Bitcoin ready to fall. Saboda haka zai iya karyewa at any moment. Saboda haka take care. Well done guys. Bye bye. AJFX Dealer Trade. Well done guys.